Matana kashi na 47. Karɓa ta yi tana nufar kan gado ta buɗe su, shi kuma ya mayar da akwatunan ya fara yi. Zara ta daɗe tana kallon riga hannunta, sak irin wadda take gani a Nigerian film. Ga rigar very silky. Turo baki ta tana wurgi da rigar, ta ce kamar wata arniya. Ɗauko rigar Ammar yana murmushi ce, mijinki zaki yi wa ba wani ba. Idan na ce ma ba za ki saka ba, ai haka za ki zauna. Tab, Allah ya kiyaye, ni dai ka ɗauko min wata. Murmushi yayi mai sauti yana riƙe ƙugu ya ce, kawai ki shirya, idan kuma so kike na shirya ki to. Kicin ta shiga ta fara aiki. Kayan miyan ta gyara sannan ta yi blending naman ta ta wanke ta tafasa ta soya. A tim ɗin kayan miyan ta ya tsotse, ta haɗa komai ta rage wutan miyan. Sannan ta wanke hannunta ta fito compound ɗin gidan ta fito tana kallon shukokin da ke zagaye da compound ɗin. Tafiya take tana zagaye abinta har bayan gidan, komai sharshar da shi. Da alama Rabi'u yana kula da shukokin yadda ya kamata. Har ta juyo za ta fi idanuwanta ya sauka akan wajen da aka tona kamar an binne abu. Kuma ko ina grass ne, wajen ne kawai yayi alamar an tona. Idan baka lura ba, ba za ka gane ba. To ko dai sabuwar shuka Ammar ɗin yayi ko kuma Rabi'u ne ya shuka. Amma ai wajen ba wajen shuka wani abun ba ne. Grass ne kawai, idan wani abun ya fito wajen zai zama na wani iri. Taɓa baki ta yi ta wuce abinta. Rabi'u ta gani yana gyara flowers, ƙarasawa ta yi tana gaida shi. Sannan ta ɗora da faɗin, a can garden na ga kamar an yi shuka, bayan kuma akwai available places na yin shuka ko? Kansa a ƙasa ya ce, eh, maman Raihan ce ta yi an ɗan kwana biyu, kuma ina ba shuka ruwa har yanzu bata fito ba. Me ta shuka ne? Zara ta faɗa tana kallon sa. Ban sani ba, na dai ta tona mata wajen ne ta ce za ta yi shuka. Kai kawai Zara ta gyaɗa tana barin sa a wajen ta koma cikin gida. A falo ta ga Ammar ya tsaya yana kallon ta. Fuskar sa babu fara'a ya ce, daga ina kike? Na ɗan duba garden ne, ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa kicin. Tsaya, ban gama magana ba. Kin san ai ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan ko? Me yasa kullum kike so in miki faɗa? This is improper. Kar na ƙara gani kin bar cikin falon nan babu hijabi. This should be the first and also the last. Matar aure ce ke fa, me yasa kike son bani ciwon kai? At your age ya kamata a ce kin san daidai da akasin haka. Kar na ƙara gani. To, ta amsa tana wucewa. Ɗakin sa ya wuce, bata ƙara fitowa daga kicin ɗin ba sai da ta sauke miyarta. Ɗakin ta ta koma tana kwanciya kafin sallar azhar. Ta daɗe tana chatting sannan ta shiga kiran Mustapha. Har ta tsinke bai ɗauka ba, ajiyar zuciya ta sauke. Tana sake dialing, katsewa ya kira ta. Gyara zaman ta tayi tana faɗin, ko dai bacci kake? Idanuwansa ya murza kaɗan ya ce, ina na dai fara, ya kike? Ina lafiya, ina Haidar? Bacci yake jiya Dr. Aminatu har gida ta zo ta duba shi. Ayya, ba mu yi zancen da ita ba, an sallame ku kenan? To Allah ya ƙara masa lafiya, nuna min shi na gan shi. Haidar ya haska mata, aiko sai bacci yake comfortable abinsa. Murmushi tai tana ƙara jin son yaron nata. Kin gama ganin sa? Ciwon Mustapha yana dawo da screen ɗin kan fuskar sa. Amma dai nan da 3 months zaka dawo min da shi ko? Kai ya girgiza yana ɗorawa da faɗin, no. Kamar ya no? Ta faɗa tana ɗan zaro ido. Sai zan dawo hutun Ramadan insha Allah. Jikin Zara a sanyi ta ce, shikenan to. Okay, bye, Mustapha ya faɗa yana kashe wayar. Ajiye wayar tayi tana faɗin, ai shikenan. Haka nan suka yi zaman ita da Ammar duk ba daɗi. Har gwanda ita ta sha chatting ɗinta, shi kuwa tunanin yadda zai gyara zamantakewar su yake yi, saboda ya san rayuwarsu ba za ta tafi haka ba. Bayan sallar magariba ya shigo ɗakin ta ya shirya cikin yadi mai kyau da laushi, sai kamshi yake yi. Ɗagowa ta yi tana kallon sa daga sama har ƙasa. Tashi ki shirya mu je mu dawo. Ai na ɗauka an fasa, ta faɗa tana tashi zaune. Bai ce mata komai ba sai zama da yayi, ita kuwa toilet ta shiga. Ta daɗe sosai sannan ta fito. Kallon ta yayi ce, ba fa fashion show za mu je ba, na ga har da wanka kika yi. Eh, shi yasa na ga kai baka yi ba. Har da saka kaya masu kyau za a je wajen Bilkisu, ta faɗa tana murda baki. O kishi kike? Akan me zan yi kishi? Miji zai je ganin uwar gidansa. Gaskiya ne baki da damar yin kishi tunda tare kika gansu. Cewa Ammar yana ɗauke kai. Zara kuwa kasa ci gaba da abin da take ta tana jin zuciyarta ta yi mata nauyi. Da ƙyar ta shanye abin da Ammar ya kunsa mata. Ta ɗauko doguwar riga da hijabi ta shirya tsaf. Ta ɗauki mini bag da wayarta ta saka takalmi, bata kalli inda yake ba. Ta fita.
Tashi yayi ya bi bayan ta fuska a tamke. A jikin mota ya ganta ta tsaya, unlocking ɗin motar ya hakan ya saka ta buɗe ta shiga. Maganar sa ta ki barin zuciyarta tun ɗazun. Hawaye ne suka taru a idanuwanta, kishi duk ya dame ta. Amma ita ta janyo wa kanta. Ba duk da haka ai bai kamata Ammar ya faɗa mata irin wannan maganar ba. Ya san ba za ta ji daɗi ba. Tunda take da Mustapha bai taɓa faɗa mata magana mai zafi da duk da irin abubuwan da take gasa masa. Amma Ammar, haɗiye kukanta ta yi tana jin zafin abin a zuciyarta. Jita ya riƙo hannunta a hankali, takaici da baƙin ciki ya saka ta kwanci ƙwace hannunta da ƙarfi. "What's wrong?" "Nothing," ta faɗa tana jan majina tare da goge hawayenta. "I'm so sorry," ya faɗa yana riƙo hannunta. "Dan Allah ka sake min hannu. Ka fi kowa sanin maganar ka za ta ɓalɓata min rai, kuma ka zaɓi ka faɗa min, sai yanzu kake min sorry? Sorry akan me? Na san Zara, amma ki yi haƙuri, ba zan sake faruwa ba. Ba wani nan, ban taɓa tunanin auren mu zai dinga janyo min zubar hawaye ba Ammar. Birki ya ja da sauri ta kalle shi. Aiko hannu ya fara sha ba ƙaƙƙautawa daga wajen sauran abin hawan da ke kan titi. Gefen titi ya koma yana duban ta da kyau. Ya ce, "Are you serious?" "So serious ma kuwa, for heaven's sake, ta yaya zaka dinga min maganar Bilkisu? I dislike her kamar yadda ita ma bata sona. Me yasa zaka dinga ɓata min rai? Idan baka sona zaka iya rabuwa da ni." Daga haka ta buɗe murfin mota ta sauka. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana kashe motar ya fito. Calmly ya nufe ta. Ya ce, "Ki yi haƙuri mu je, kin ga dare ne." Kuka take sosai tana jiran ta baƙi ƙirin, ji take kamar ta kurma ihu. Ita ba ta taɓa tunanin kishinta ya kai haka ba. Ba Bilki ba, har Ammar ɗin haushinsa take ji. Janyo ta yana sassauta murya ya ce, "Allah ya baki haƙuri, please mu tafi. Babu inda zan bi ka." Tana faɗar haka ta ƙwace kanta. Yau dai ya ga ta kansa wajen yarinyar nan. Kallon titi yayi ya ga motoci sai wucewa suke yi. Babu masu irin siyar da abu akan hanya. Bai yi wata wata ba ya ɗauke ta, da ƙyar ya buɗe back seat ya shiga da ita, sannan shi ma ya shiga yana dannawa motar key. Rike ta ya ce, "Don Allah Zara, ki yi haƙuri. Ai kin san ɗan adam ajizi ne ko? So zan iya yin laifi ai. Kuma ya kamata ki yi haƙuri tunda na baki haƙurin." Kuka ta fashe da shi, zuciyarta na zafi sosai. "Sorry dan Allah." Ƙwace jikinta tayi tana goge idanuwanta. Ta ce, "Ka maida ni gida." "Shikenan to," ya faɗa yana fitowa daga back seat ya shiga a driver seat. Reverse ya ɗauki hanyar gida. Suna isa ta buɗe murfin motar ta fice da sauri. Bayan ya gyara fakin ya kashe motar ya fito. Yana kallon Rabi'u ya ce, "Gobe dan Allah ka wanke min mota, ka ji ko? Ga wannan, ka fita ka ko wajen masu shayi ne ka ci indomi, dan bai zama lallai madan ta iya girki ba, bata jin daɗi." Karɓar wanke ɗin hannun Ammar yana godiya. Cikin gidan Ammar ya shiga, Rabi'u ya bi bayansa da kallo cike da jin daɗi da kuma tausaya masa shi da amaryarsa, amma ya san rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Layar aljihunsa ya ciro yana kalla, filla filla yi mata, ga sunan ogansa a jiki, ga sunan mace wanda ya tabbatar na amaryar oga ce. Allah ne kawai ya nufe shi da zuwa duba shukar da uwar gidan oga ta yi. Dan ya ga ko shukawa ne bata yi daidai ba ya gyara mata ko zai fito, amma ga mamakin shi sai ya gama laya a ciki, baya tunanin cewa sunanta ne a jiki, duba da yadda aka yi jan rubutu a da sunan macen aka kuma ja layi aka yi wasu irin abu dai da alama raba tsakani ne. A rayuwar nan ne bai taɓa tunanin akwai marasa imani, marasa tsoron Allah ba har suke asiri irin wannan ba. Kai ya girgiza yana fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin dai. Hijabi kawai Zara ta cire ta hau kan gado ta kwanta tana lumshe idanu. Ammar kam sai da ya sha tea sannan ya nufo ɗakin ta. A gudundune ya ganta ta kuma kashe wutar ɗakin. "Kin yi sallah?" "Bana yi," ta faɗa a kumbure. "Da gaske?" Shiru ta yi tana sauke numfashi. "Idan ma wasa kike, ki tashi ki je ki yi sallar, lokacin na ƙurewa." Tashi ta yi ta wuce toilet. Ita tunda ta haifa Haidar bata sake period ba. Ƙaramin tsaki ta yi, duk ranta a ɓace yake da Ammar ɗin. Alwala ta yi ta fito ta tada sallah har ta idar yana zaune. Hijabi ta cire ta hau kan gado ta kwanta. Kusa da ita ya dawo yana faɗin, "Har yanzu baki daina fushin ba? Dan Allah ka ƙyale ni, bacci zan yi." "Na ji, amma kar ki kwanta kina fushi. Kin ji ko?" Bata ce komai ba ta rufe idanuwanta. Janyo ta yi jikinsa yana zame hular kanta. Slowly ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah. So kike ni ma na fara fushin ko? Me yasa ba kya ji ne Zara? You are so stubborn wallahi. Na ce ki yi haƙuri ko? Na ji, amma ba ruwana da maganar Bilkisu, kar ka sake min kuma kar ka ƙara haɗa ni da ita. Don," ya faɗa yana kallon ta. Bata ƙara cewa komai ba ta yi lamu. Ajiyar zuciya sai ko. Ai ko giyar wake sha ba zai ƙara yi mata maganar Bilkisu ba ko da wasa. Bai taɓa tunanin haka take ba. A ran 2 PM ta farka, a hankali ta zame jikinta daga cikin nashi. Tana kallon sa, bacci yake. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala sannan ta fito ta yi raka'a biyu tare da doguwar addu'a.
Akan sallaya ta zauna bacci ya ɗauke ta. Da asuba shi ya riga ta tashi, ganin ta akan sallaya ya sa shi ɗan yin murmushi yana kiran sunanta, dan ya ɗauka sun koyar da kai tayi, bai san bacci take ba. Ƙarasawa yana taɓa ta, ɗagowa ta yi tare da runtse idanuwanta, jin wuyanta da bayanta sun riƙe. "Sorry, kin daɗe a zaune kenan." Bata iya amsa ba, ta miƙe tana jin ciwo a bayanta da wuyanta. "Sorry, you have to be very careful. An kira sallah." Gyaɗa kai tayi alamar okay. Toilet shiga, bayan ya fito ita ma ta shiga. Fita yayi zuwa masallaci. A kwance ya dawo ya tarar da ita har ta koma baccinta. Sai ya je ya haɗo sannan ya ɗauko PCM tape ya kawo. Tashin ta ya shiga yi a hankali ta buɗe idanuwanta. "Tashi ki sha magani saboda pain ɗin da kike ji." Gyaɗa kai ta yi ta karɓi tea ɗin hannunsa. Already ta yi brush abinta. Rabin kofin ta sha sannan ta sha maganin ta koma ta kwanta. A fridge ya saka shayin sannan ya kwanta shi ma. Bai daɗe da kwanciya ba ta buɗe idanuwanta. Kallonsa ta yi ta tsaya yi. Buɗe idanuwansa ya aiko suka da ido. Ɗauke nata idanun ta yi, murmushi yayi mai ɗan sauti yana faɗin, "Okay, baki so na kama ki kina kallo na ba ko?" Shiru ta yi tana gyara kwanciyarta. Murmushi ya sake yana ɗago da fuskar ta yace, "Kalle ni, ni fa bacci zan yi." Ta faɗa tana rufe idonta. Cute lips ɗinsa ya shafa yana faɗin, "Ni kuwa bana jin bacci." Buɗe idanunta ta yi very slowly tana kallon sa. "Ni kuwa nace gwanda ku yi enjoying lokacin ku kafin uwar gidan sarautar mata ta dawo." Ammar na zaune a driver seat yana jiran Zara. Ya kai 10 minutes. Ammar na zaune a driver seat yana jiran Zara. Ya kai 10 minutes zaune cikin mota amma bata fito ba. Har yayi deciding ya koma ya ga me take yi. Sai ganin ta yi ta fito tana gyara zaman hijabinta. Murfin front seat ya buɗe sannan ta shiga tana faɗin, "Sorry, na rasa me zan kai wa Aunty Hafsa ne wallahi. Shine kawai na ɗebo mata turaruka. Ku fa mata kuna da wani hali wanda sai ku ɗin dai. Yanzu ke ma idan zaki taho na san sai ta baki wani abu. This gender have issue why?" Ammar ya ƙarashe magana yana dariya tare da girgiza kai. Rabi'u ne ya buɗe masa gate suka fito. "Ai dai kyautatawa ce, me aibu? Me aibu? Ai babu komai, hakan na da kyau. Zan bar ki a can, by 5 p.m. zan dawo na ɗauke ki. And za mu je wajen Saude, ba sai kin kuma fita gobe ba ko?" Haka ne, Zara ta amsa tana gyara zamanta. Bayan sun isa gidan Umar ya hon gateman ya leƙo ya ga motar Ammar sannan ya buɗe musu yana ɗaga Ammar ɗin hannu. Sai da ya mai fakin ya kashe motar sannan suka fito. Hannunsa ya riƙe suka nufi entrance ɗin gidan. Zara ce ta fara shigowa. Hafsat na zaune a falo da remote a hannunta. Cikin jikinta ya girma kuma ya mata kyau sosai. Murmushinta ne ya faɗi da bayan ta yi arba da fuskar Zara. "Tun safe nake baza idanu." Umar kamar har ya gaji da jiran Ammar ya fita kasuwa. Shigowa Ammar yana faɗin, "Haba dai." "Eh mana, bai daɗe da fita ba, sannan ku da zuwa. Ku zauna mana." Ta ƙara shi magana tana tashi tsaye. "No, bari na bi shi, ita dai ta zauna. Take care of my wife." Kuma daga haka Umar ya tafi. Murmushi Hafsat tayi tana zaunar da Zara ta ce, "Tun dawowar ku daga America na so zuwa amma bana jin daɗi sam. Ya kike?" "Lafiya lau, Aunty Hafsa, ina yini?" "Lafiya alhamdulillah. Kin ga yadda kika ƙara kyau, masha Allah wallahi. Ko daidai?" Hafsat ta ƙara shi magana cikin sigar tsokana. Ita dai Zara murmushi kawai take. "Bari na kawo miki abin taɓawa, kar na cika ki da surutu." Daga haka ta tashi ta tafi kicin. Bata ɗau lokaci ba ta dawo da tire a hannunta. Kayan tanɗe-tanɗe ta kawo mata tana faɗin, "Saura kaɗan na gama abinci. Seriously Fatima, faɗa min menene sirrin skin ɗinki so smooth sai glowing kike abinki, ko dai da gaske cikin ne?" "A'a fa," Zara ta faɗa tana sunkuyar da kai. "Wato a chat kika cika ni da surutu, a fili sai wani sunkuyar da kai kike. Simon, idan ma zaki sake ki sake, dan hira nake so mu yi sosai. Da Wahida ma ta ce za su zo na haɗa su saboda zuwanki. Ina so mu yi hira don ina so mu ƙara shaƙuwa. Shine yake son bani kunya kuma." Dariya Zara ta yi mai sauti tana kallon Hafsa. "Eh mana, anyway ya school? Ni ma fa ina so na yi masters ɗina wallahi, amma ban san ta ina zan je wa Umar da maganan nan ba. Idan kina ganin ba zai yadda ba, it's better ki haƙura tunda har kina da digiri ɗin." Cewar Zara tana kallon ta. "Actually ina so na yi karatu mai zurfi sosai, amma kin san Umar fa ya taɓa ce min in his opinion ya fi so ya auri wadda iyakacinta secondary school lokacin da ya fara ganin kamar zancen ya canja. Kin san maza da yawa suna ganin duk macen da ta yi jami'a idanuwanta sun buɗe kamar ta fi ƙarfin su, which is not right. Ilimin fa ƴa mace abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma zai amfanar da al'umma. Ko da bata yi aiki ba za ta iya koyar da yaranta. A lokacin na faɗa masa wannan maganar, kawai na san ji na yake a time ɗin ina level 300. Ya ƙwallafa rai sai mun yi aure, amma dad ɗina ya ce sai na gama. Ai wallahi na san da an yi auren kwalin digiri ɗin ma ba zan samu ba." Ta ƙara shi magana tana dariya.
Ita ma Zara dariya ta yi tana ɗorawa da faɗin, "Gwanda da kika ƙarasa abinki, gashi yanzu ya zama labari. Wallahi kam idan ka biye ta soyayya kai ne a ruwa. Ke su auro ki sun hana ki karatu, idan sun tashi ƙaro aure su ɗauro mu mai PhD. Ai lamarin mazan nan sai addu'a wallahi." Hafsa ta ƙarashe maganar tana dariya. Ita ma Zara dariya ta yi tana gyaɗa kai alamar gaskiya ne. "Bari na duba abin da na ɗora," cewar Hafsa tana tashi ta koma kicin. Ta ɗan ɗau lokaci sannan ta fito ɗauke da medium tray. Ta zubo abinci sai ƙamshi yake. A gaban Zara ta ajiye tana sake barin wajen. Riƙe da tire ta dawo wanda ta jero natural drink da medium bowl. "To Mrs. Ammar, sauko mu ci." Ba musu Zara ta sauko tana shakar ƙamshin girkin ta ce, "I like the skin." Dariya Hafsa ta yi tana cewa, "Ai amfanin spices kenan, su ƙara wa abinci ƙamshi da kuma ɗanɗano. Idan zaki tafi zan baki ki gwada ki gani, idan kina so sai na baki lambar mai saidawa, ko ƙanin mijina ya ji sauyi." Murmushi Zara ta yi tana kallon Hafsa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.